Akwai sahabbai 10 da aka musu bishara da gidan aljanna tun a nan duniya, su muke so ka lissafa.
Akwai Imam Malik.
Imam Malik. Muna so ka faɗa mana sunayen sahabbai guda 10 da manzo Allah ya musu bishara da gidan aljanna.
Kai.
Akwai sahabbai guda 10 da yau bishara da gidan aljanna tun a nan gidan duniya, su muke so ka lissafa mana sunayensu.
Yanzu dai akalla dai waɗanda suka yi Badar.
To masha Allah.
Kuma an musu alƙawarin.
Masha Allah, mun gode.
Bari lissafo masu.
Wanda suka bada.
Eh.
To ai guda 10 muka tambaya wanda aka musu bishara da aljanna.
Su ma wanda suka yi Badar ya musu bishara da aljanna.
Sunayen sahabbai 10 da aka musu bishara da aljanna.
Ok, guda 10. Ok, akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Hamza.
Sayyidina Hamza.
Hamza ba?
Hamza ba cikin 10 da aka musu bishara da gidan aljanna.
Yana daga ciki, ka manta.
Yana daga ciki, ka tabbata?
Kwarai ƙwarai.
To bismillah, mu jaga.
Yawa, akwai Sayyidina
Sunayen sahabbai guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau bishara da gidan aljanna tun anan duniya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, Talhat bin Ubaida, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awwam, Khalid bin Zubair bin Awwam, Khalid bin Walid.
Khalid ma yana cikin su?
Karamata bin Abu Jahl.
Kace Khalid?
Eh.
Yana cikin sahabbai guda 10, ka tabbata wanda manzo Allah ya musu bishara?
Sa'id bin Zaid.
Sa'id bin Zaid, na'am.
Sa'id bin Waqas.
Na'am.
To ina ga anan za mu dakata.
Shek, mu gode, Allah saka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai guda 10 da yau bishara da gidan aljanna tun anan gidan duniya. Su muke so ka lissafa mana su ɗaya bayan ɗaya.
To sai dai gaskiya in lissafo wanda in sani. Yawwa. Akwai Sayyidina Abubakar. Akwai Sayyidina Ali. Akwai Sayyidina Usman. Akwai Sayyidina Abubakar. Sannan akwai Sayyidina Hamza.
Hamza?
Eh.
Hamza ba cikin guda 10 nan da aka musu bishara da aljanna.
To akwai irin su
Malam Ahmad, ka tuna, ka tuna.
To akwai su irin su Sayyidina yanzu dai akalla dai waɗanda suka yi Badar.
To masha Allah.
Kuma an musu alƙawarin.
Masha Allah, mun gode.
Bari lissafo masu.
Wanda suka bada.
Eh.
To ai guda 10 muka tambaya wanda aka musu bishara da aljanna.
Su ma wanda suka yi Badar ya musu bishara da aljanna.
Shine akwai sahabbai guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bishara da gidan aljanna tun ana duniya, su muke so ka lissafa mana sunayensu.
To Abubakar.
Na'am.
Usman. Aliyu. Aliyu.
Na'am.
Umar.
Na'am.
Umar.
Na'am.
Zaidu.
Zaid.
Zaidu.
Na'am. Suka faɗa mana sunayen sahabbai guda 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da gidan aljanna.
Na farko, ok, akwai Umar, akwai Abubakar, akwai Usman, akwai Abdullahi.
Abdullahi?
Yes.
Abdullahi wani sahabi ne Abdullahi?
Akwai Usman, akwai Umar, akwai Aliyu. Akwai Aliyu, akwai
To godiya muke, Sheik. Sahabbai 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da gidan aljanna tun anan gidan duniya, su muke so ka lissafa mana su ɗaya bayan ɗaya.
To Allah ya ba mu ikon amsa su.
Amin sun.
To bismillahir rahmanir rahim. Na fari akwai Abubakar Siddiq, akwai Sa'id bin Waqas, akwai Sa'id bin Zaid.
Sa'id bin Zaid.
Akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Usman bin Affan, akwai Dalhat bin Ubaidullah, akwai Usman bin Affan, Aliyu bin Abi Talib, Dalhat nasa Dalhat, sai Umar bin Khattab, akwai Aliyu ibn Abi Talib.
Ali bin Abi Talib.
Aliyu ibn Abi Talib, akwai Sa'id bin Sa'adu, Sa'adu.
Sa'ad ko Sa'id? Sa'adu.
Sa'ad bin Waqas.
Sa'ad bin Abi Waqqas.
Sa'ad bin Abi Waqas. To ina kamar sun ci ko?
Akwai Sa'id bin Zaid.
Akwai Sa'id bin Zaid.
To masha Allah.
Akwai, yawa, alhamdulillah.
Kamar yadda kuke gani, Malam Ibrahim ya amsa mana tambayar mu daki daki, ɗaya bayan ɗaya, amma akwai inda ya ɗan samu matsala kaɗan. Amma ga sunayen kamar yadda suke: Akwai Sayyidina Abubakar Siddiq, akwai Umar bin Khattab, akwai Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Talhatu ibn Ubaidillah, akwai Az-Zubair bin Awwam, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Sa'id bin Zaid, akwai Abu Ubaida bin Jarrah. Wannan sune sahabbai 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da gidan aljanna tun anan duniya. Mun gode.